Bari mu ji me Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu a addinin Musulunci akan son inda ka fito, da ƙaunar ƙasarku, da ƙaunar al'ummarka, da kuma son ka ji an jingina ka ga garinku da ƙasarka da al'ummarka da tushenka. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tushensa ya zama cikin ƙasashen Larabawa a garin Makka, kuma ya tashi a wannan gari bayan an haife shi a ciki, ya yi samartakarsa har ya gama ya shiga dattijantaka, duka yana garin. Bai taɓa ƙaura daga garinsu ya koma wani gari ba, kuma bai taɓa fatar ko ya ji sha'awar yana so ya bar garinsu ba. Wannan garin nasu a wancan lokacin yana daga cikin garuruwa waɗanda suke da koma baya a fuskar tattalin arziki, suke da ci baya a fuskar abubuwa na more rayuwa, suke da ci baya a wayewa na civilization, suke da kuma ƙarancin abubuwa da ɗan adam ke buƙata wanda suke da ban sha'awa na kayan arziki. Wannan ƙasar da aka haife shi a cikinta, Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ya fara taka ƙasar, sannan kuma ya ajiye iyalansa bisa umarnin Allah akan su zauna a nan. Amma shi da kansa ya ce, ya Ubangiji, wannan gari da na ajiye iyalaina a ciki, rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Tunda ɗakinka a nan yake, na ajiye iyalaina, amma ka san nan wurin kwari ne wanda baya da kayan tsirrai, ballantana a samu cimaka da kayan marmari. Makka bata shahara ba da samun abubuwa na more rayuwa da kayan marmari. Makka bata shahara ba da arziki, sai dai arzikin a samu a wani wuri a kawo cikin gida. Shi yasa Allah ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce sai dai a ɗebo arzikin daga wani gari a kawo Makka. Mutane kuma garin ba gari ne na zaunan jama'a ba, sai dai mutane su zo. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce, Allah ka sa mutane su kwarara su zo, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Sannan Allah ya sanya garin ya cusa wa mutane son su zo, ba wai don saboda asali gari ne na zaman mutane ba. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Wannan garin duk da halin da yake ciki da ci baya, wanda ba gari ba ne babba a duniya. Shi yasa lokacin da aka tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Banu Isra'ila suka riƙa korafi suna cewa, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba za a tayar da annabi daga manya-manyan garuruwa ba sai daga dan wannan garin? Saboda haka garin ba komi ba ne. Wannan duna ba ku misali ne ka gane, kana iya ka tashi ka samu garinka ba komi ba ne a wurin kowa, amma kai a wurinka garinka ya maka, saboda a nan Allah ya halicce ka. Duk da yanayin da Makka ke da shi a wancan lokacin, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah da zamansa a garinsa. Wannan garin nasa yana yanki na gabas ta tsakiya, yana daga cikin yankuna mafi tsananin zafi da rashin jin daɗin zama a duniya baki ɗaya. Yana daga cikin garuruwa da suke da ƙarancin samun wurin hutawa saboda ba inuwa ba bishiyoyi. Yana daga cikin garuruwa da suka fi ko'ina kwazazzabai da duwatsu waɗanda bayan zafi na rana su suna ɗaukan zafi. Yana daga cikin garuruwa da babu albarkatu na noma. Duk wannan yana daga cikin halin da Makka take ciki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gama rayuwarsa da Allah ya yanke masa a Makka, mutane suka ƙi karɓar saƙonsa, suka kuma hana shi sakat da ‘yancin addininsa, kuma suka nemi lafiyarsa da dukiyarsa da ransa.
Wannan yasa dole ya tashi zai bar ƙasar, ba don yana so ba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito abin da ya ji akan fitan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Makka. Ya ce sai da ya hau dutse ya juya ya kalli garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma atyabaki balada, ba wani garin da ya fi ki daɗin zama. Ka ji ba yadda Makkan take, amma ya ce duk inda zan je a duniya ba inda ya fi ki daɗin zama a wurina. Wa ahabbaki ilayya, kuma duk duniya ba inda zan je inda na fi so sama da nan. Ya ce walaula anna qaumaki walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairaki. Ya ce inda ba don mutane na ne da kansu ‘yan uwana suka hana ni sakat da zama a nan cikin garin nan ba, ya ce wallahi ba zan zauna a ko'ina a duniya ba sai ana. Wannan shine ma'anan ma gharraka bi rabbikal karim, Ubangijinka mai karimcin da ya halicce ka ya daidaita ka a yanda yake so kuma a inda yake so. A nan ƙasar taku a nan Allah yake so ya ganka. Inda wani wuri ne ya fi dacewa da kai, da ba sai ka tambaya ba, da yanzu a can kake. Me zai sa Allah ya ajiye wani a wata ƙasar ya je yana alfahari yana jin daɗi, kai baka ji daɗi da taka ƙasar ba? Me yasa mu ɗan ƙasashenmu na Afirka da yawa muke jin cewa ba ma son Afirka, kuma ba ma so mu ji an jingina mu ga Afirka? Wannan al'ada ta sa muna sa wa waɗansu ra'ayi da cusa musu cewa mu da kanmu ba ma son ƙasarmu, to ya za a yi wasu su so ƙasar? Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaji irin kara da yi wa garinsu. Wannan garin nasu fa, duk da abin da mutanensa suka yi masa har sun kore shi a garin, amma laifinsu bai shafi garin ba, laifinsu bai shafi ƙasar ba. Kai a ƙasar ku saboda ba a da kirki, a ƙasar ku saboda ba a da adalci, a ƙasar ku saboda babu abu, sai ya sa ka tsani ƙasar. A'a, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum ɗan ƙasa da mutanen ƙasa ‘yan uwansa suka cuce shi, suka ci amanarsa, irin abinda bayan alherin da ya ka musu, irin abinda mutanensa suka yi masa sallallahu alaihi wasallama, amma bakin jininsu bai shafi ƙasar ba. Shine ya bar ƙasar tasa. Allah ya ga kunci da damuwar da yake da shi akan Makka, shine Allah ya saukar masa da aya da za ta kwantar masa da hankali. Ya ce da shi innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Hakika Allah da ya saukar maka da wannan alqur'ani kuma ya farlanta maka ka isar da shi, wanda a sanadiyar hakan yasa aka kore ka a garinku har kake bakin ciki, laraduka ila ilal mawdi'i alladhi minhu ukhrijta. Allah zai mai da kai wannan ƙasar taka, wata rana zaka koma. Sai manzon Allah sai mai ji daɗi da ya ji cewa ashe ba ya rabu da Makka har abada bane. Ya isa garin Madina, sai Allah ya ce an canza maka citizenship, yanzu ka zama ɗan Madina. Sai ya karɓa. Wannan kuma yana nuna mana kana iya kana ƙasar taku saboda wata bukata ta addini ko ta bukata ta rayuwa ko ta neman arziki ko neman abinci ko neman inda ake da zaman lafiya, ka yi hijira ka gudu ka tafi wata ƙasar, amma kar ka manta da ƙasar ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya je ɗin kuma sai bai musu bakar addu'a ba, saboda shi ba ɗan ƙasar ba ne. A'a, tun da ya zo sai ya karɓi yadda Allah ya bashi, sai ya canza citizenship ya koma ɗan Madina. Shi yasa duk lokacin da ya je Makka, duk da haifaffen Makka ne kuma akwai gidan gado a Makka, amma in ya je Makka ƙasaru yake yi, saboda yanzu ya zama ɗan Madina. Zamansa a Madina yasa sai ya riƙa yin addu'a wa Madina, Allah ya yi mata albarka, tunda yanzu a nan Allah ya nuna za a ci gaba da zama.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin addu'a, Allahumma ja'al bil Madinati dhi'fai ma bi Makkata min albaraka. Yace Allah ka sanya ninki biyu na albarkar da ka sa a Makka, ka sa irinta a Madina, saboda a Madina mu ma mu samu arziki. Amma duk wannan fakar ku ɗauka ya manta da Makka, bai manta da gida ba. Wannan kuma don ya nuna muna da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan Afirka a ƙasashen duniya da yawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya da sauran ƙasashe a duniya. Ko ina kake, kar ka manta da gida. Nan ne gida kuma nan ne gatarka. Kuma ya kamata ya zama a cikin zuciyarka akwai missing ɗin gida da tunanin yaya mutanen gida suke ciki. Duk yadda kake, akwai baffa da kawu, akwai inna da goggo, akwai kaka da kakanni. Idan babu su, akwai kabarinsu. Don haka ka rinka tunawa cewa akwai sauran haƙƙin wannan wurin inda aka yanka cibiyarka ko aka yanka cibiyar babanka ko kakanka. Wannan shine Afirka.